Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu. Wato a yau bidiyon namu za mu kawo muku yadda za ku yi aikin ku na Pico Worker da sauri. Yadda ya zama na yau shine farkon zuwan shi ko kuma ya fara ganin wannan shiri, mun yi shiri yadda za ka yi rajistan Pico Worker, yadda za ka ringa samun kuɗi ta hanyar dollars. Wato mun yi shiri na musamman akan haka, yadda idan ka aiki za ka ringa samu ana biyan ka da dollars. Sannan idan baka kalla ba, za ka ga rubutu ya fito a saman rubutun da za ga ya rubuta Pico Worker class, ka shiga. In Allah da za ka ga bidiyo wanda muka yi guda ɗaya, biyu, uku, wannan ne na huɗu a cikin shirye-shiryenmu wadda muke faɗan bayani. To wannan da yi mun kawo ne yadda za ka yi aikinka da wuri, saboda kamar yadda muka faɗa muku akwai aiki kala-kala. To wanda wannan dabaran da za mu kawo yadda za ka ɗan yi aiki da wuri, yadda za ka iya yin aiki da yawa a rana, wanda za ka ɗan samu kuɗi da yawa. Insha Allah in kuka biyo mu daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, za ku samu wannan abu yadda yake insha Allah. Kafin mu cika ku da surutu, muna roƙo cewa duk wanda ya kasance wa yau shine farkon zuwan shi, ya taimaka ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa, yadda idan mun ɗaura sabon bidiyo za a ringa sanar da shi. Sannan kuma wanda ya kasance yau shine zuwan shi na farko, idan yana da burin shiga group ɗinmu na wanda muka buɗe musamman saboda wannan koda da mai tambaya, zai iya shiga a description, ƙasan description na wannan bidiyo za mu saka link na WhatsApp wanda zaka gani sai ka shiga. Sannan in wanda yake da niyyar rajista, akwai link wanda za mu ajiye kai rajista wannan group na WhatsApp. Idan ka shiga zaka ga iya admin ne yake iya magana, zaka iya bin admin ɗin ta private sai ka yi mai magana. In Allah ya duk wani taimako da kake buƙata, ko abin ka ya ƙi, ko akwai wani task wanda baka gane ba, idan kana buƙatar ƙarin bayani, insha Allah za a maka ƙarin bayani yadda za ka fahimce shi duka. Wannan shine. Kafin na cika ku da surutu, sai mu fara wannan bidiyo ku ga yadda abun namu zai kasance na yau. Kamar yadda kuka sani, wannan shine fuskan abin namu a nan. Gashi nan, bari na yi refreshing, saboda yana da kyau idan ka daɗe da farawa kai refreshing, saboda baka san abin da zai kasance ba. To yanzu bari na jira ya gama yin refreshing ɗin. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi na yi refreshing. To zan haura sama haka, sai na zo na dubo abin da suka ce. Kun ga yanzu inda za ku duba a nan, ga abin da ya ce nan. Zan go to wannan abin na duba, ga dai abin da suke buƙata nan. Sun ce link of three visited article, sai kuma proof in step 4. Kamar yadda na muku bayani, duk wanda ya kasance da mu a bidiyon baya, step 4 ne na faɗa muku yawanci talla yake zuwa. To zan zo ne copy ɗin wannan URL ɗin nasu. Ga URL nan yanzu a nan na yi copy. Yanzu to sai na shiga cikin ɗayan browser nawa. Kamar yadda muku bayani, za mu shiga cikin Firefox. To gashi nan, yanzu zan shiga cikin Firefox. Kamar yadda kuke gani, ga Firefox nan, na shiga cikin shi. Ina shiga kawai zan zo nan sai na danna wannan. Idan ba ku manta ba, wato abin da ya sa a private nake barin shi, idan ka bar shi a private kawai, idan ka gama aikin ka kana gogewa, kana share shi a cikin minimize, kana ƙara shiga, zaka ga ya shiga fresh one. To idan ka yi haka zai abin da yasa ban ɗauko muku a private ɗin ba, idan na shiga a private bari yi abun ba. Yanzu zan saka address ɗin da na shiga. Gashi nan yanzu, in ba ku manta ba, guda 10 suka ce ka yi. Wato idan na zo zan ringa yin open in new tab, sai na zo sai na yi copy ɗin link ɗin shi. Ai sai na buɗe. Kun ga yanzu na yi copy ɗin link ɗin shi, sai na zo nan na saka. Kun ga na saka guda ɗaya a nan. A haka dai har sai na yi guda 10, sai na ɗauko link ɗin guda uku kowanne kawai na ga dama. Yanzu zan je na gaba. Kun ga na yi wa'annan biyun, gashi yanzu ga na uku zan yi. Kun ga na copy ɗin link ɗin shi, na buɗe shi a new tab. Yanzu ga wannan ma bari na yi, zan buɗe shi a new tab. Na buɗe shi a new tab. Yanzu ga wannan ma bari na ƙara yi, zan buɗe shi a new tab again. Yanzu to bari na copy link ɗin shi, tunda dai guda uku na kowanne ce. Sai na zo nan wajen, dama gashi nan, sai na pasting. Kun ga na pasting ɗin guda biyu. Sai na ƙara zuwa nan wajen haka, sai na yi ƙasa, sai na ƙara buɗe new tab a nan wajen, na buɗe na saka wannan, sai na ƙara danna wannan, ka matse kan rubutun, sai ka open in new tab, sai ka ƙara yin ƙasa, ka ƙara buɗewa, ka buɗe shi in new tab. Sai ka zo a nan wajen, za ka iya ƙara kwafan link ɗin. Sai ka zo nan wajen, dama ka riga ka saka biyu. Kun ga guda uku na saka a can wajen. Yanzu zan je na ƙarasa. In ba ku manta ba, guda 10 suka ce, zan ƙarasa ya zama guda 10. Gashi nan yanzu wannan. Yanzu zan ƙara buɗe new tab. Idan na buɗe new tab, sai na ƙara zuwa na ƙara buɗe wani new tab ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani, na buɗe shi a new tab. Yanzu ina gare sun kai guda 10 kenan. Yau guda 10 kenan yanzu. To ga wannan talla ne kamar yadda kuke gani, kamar yadda na faɗa muku, ga wannan alaman a nan. To yanzu zan taɓa tallan ne na shiga. Yau to kun ga yanzu gashi na shiga talle. Yanzu zan jira shi ya buɗe. Abin da suka ce, to idan na shiga talle, sai ka danna wannan layuka guda uku da kuke gani. Bari ya gama loading. Gashi nan yana kan yin loading ne. Idan ya gama dai, wancan layukan guda uku zan danna. Ina danna layukan guda uku zai bani abubuwa da yawa.
To sun ce ka buɗe guda biyu ne a nan, to ba sai ka wani buɗe ba. Yanzu ka zo nan, misali ga "Contact us", sai na matse shi kamar yadda kuke gani. Gashi ya ƙi matsuwa, amma zai yi. Bari ina ga sai wannan abin ya cika. Yauwa, gashi nan ma yayi. Kawai copy ɗin link ɗin yi, ba sai na tsaya buɗewa ba, tunda dai sauri nake yi, bani da lokacin da zan tsaya sai na buɗe. Yanzu idan na zo nan, kawai ina saka link na pasting, sai na koma cikin can ɗin. Idan na koma, kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai na ƙara copy ɗin wani abin daban a cikin wayannan. Bari na cancel ɗin wannan abin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai na yi copy link, sai na ƙara komawa browser na, sai kawai na pasting, sai na ɗan yi ba da gap paragraph ɗin nan, sai na yi pasting kawai, shikenan. Sai na danna submit proof. Kawai ina danna wannan submit proof ɗin, kun ga ya riga yayi. Yanzu ma abin da ya sa na ɗan daɗe a haka saboda dai ina yin bayani ne. To kafin me, in Allah ya da in dai har ka bi wannan hanya, sai ka ga kayi da yawa. Wannan shine zai kasance ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku yi mana like, za ku iya yin comment. Mun gode.